Na ce to idan ma duk da cewa da ana kiraye-kiraye kan cewa a tsaya takara, muka ce babu wannan.
Batun takarar ka ina matsayin take?
Babu wannan. Dalili saboda shi ne, har idan kishin al'umma muke, idan muka ce to ga gwamna nan muna son ɗan jam'iyyarmu, na farko haɗin kai muke son mu bashi aiki don ya samu kwanciyar hankali da sukuni. To idan ko baka tabbatar masa kan cewar za ka ƙyale shi, za ka bar shi ya sake yin wani zangon ba, ka sa a cikin tararrabi da kuma tunanin kan cewa wai shin zan samu zarcewa, nan ma zai shafi ƙoƙarin da yake yi, zai shafi aikinsa.
To amma distinguish, ana ganin kamar kafin zuwan wannan lokaci batun takarar nan ta shiga ranka, kuma kana ɗaya daga cikin na gaba dai gaba dai wajen son su yi takarar gwamna a jihar Kano. Lokaci guda a ji ka janye, za a yi mamaki.
To zan faɗa maka wani abu wanda bai san ni ba ne. Ni shi ne wannan tunanin. A shi lokacin da shiga majalisar tarayya, Ibrahim Salisu Buhari ya sami wato damar zama speaker. Kafin lokacin sun zo suna takara Gali Umar Abba. Ni na shawo hankali, na shawo, na faɗa wa Gali kan cewa ka janye wa Salisu Ibrahim Buhari saboda ya fi karɓuwa a lokacin da. Kuma ya ɗau magana ta yadda. Na ce to idan muka gama wannan shekaru 4 da za mu yi, in aka zo wani abu nan gaba zan taimaka maka.
To wannan ma kenan alƙawari aka yi da kai?
Ina baka misali ne, ina baka misali ne, ina baka misali ne. Da aka zo wannan, aka zo sai gashi Ibrahim Salisu Buhari ya sauka, aka ba shi dama, aka tara duk 'yan majalisa saboda ƙaunarsa da ake da kuma farin jinin da yake da shi. Aka ce an ba shi dama ya fidda wanda yake so. Ni ya tunkara ya ce kai ka je ka yi, nan da an fita ɗaki da muke na zama speaker. Amma saboda alƙawarin da na yi wa Gali Umar Na'Abba, na ce a bashi, na ja hankalinsa, na ta bashi haƙuri a yadda aka sa Gali Umar Na'Abba. Bayan wannan, a shekara 2003 da aka zo za a takarar gwamna.
2023.
Ba 23 ba.
2003.
Yes, yau shekara 23 kenan ko da biyu or thereabout, ko 2002, da Rimi da su Gali da manyan-manyan Kano su haɗuwa sai kan ci an zo in takarar gwamna, mu buga da Ganduje, Kwankwaso da Ganduje, su ne gwamna a lokacin, saboda an samu saɓani. Nan ma saboda wannan tunanin cewar bai dace ba a ce ni ina ɗan jam'iyyar PDP kuma shi gwamna ina jam'iyyar PDP, in zo in ce zan takara da shi bayan ina neman hawa na biyu, in ce ba zan yi ba. So ni haka nake. Da ina da gwamna, da gwamnan Kano ɗan APC ne tun daga farkon fari, ba ma zan ce zan takara ba. Amma tun da ya zama ɗan jam'iyyar mu, dole mu bashi dama, mu bashi haɗin kai, mu taimaka masa ya aiwatar da abubuwan da yake son aiwatar, saboda yanzu ya zama sabo ful a leda. Da yana aiki akan manufofin NNPP, yanzu kuma ya dawo APC. To yanzu manufofin APC zai aiki, kuma mu 'yan APC ne, dole mu bashi haɗin kai, mu taimaka masa ya samu nasara. Kuma ba za mu bari wani abu ya gitta zuciyarsa ba, ko su dinga abubuwa su dinga gitta zuciyarsa. Wannan zai janyo ya kasa mai da hankali akan aikinsa.
Akwai batu da ake yi yana ta yawo a kafafen sada zumunta cewa shugaban ƙasa ne ya kira ya zauna da ku, aka ce kai ka haƙura ka ci gaba da takararka ta sanatanka, shi yasa ka mai da wannan wuƙar taka kube. Me gaskiyar haka?
Well, kamar na faɗa maka, idan shi ne ma ya faɗa mun, ai ba laifi ba ne, saboda shi ya san tsarin. Shugaba ne na gari, shugaba ne wanda ya goge akan harkar siyasa, ya san irin waɗannan abubuwa. Ai shi kuma uba ne ma a gunmu. Babu shakka ya gaya mana mu je mu zauna mu aiki tare da ainihin wato shi gwamna. Kuma dama uba na gari abin da zai faɗa kenan, tunda yana da kishin Kano, shi yana da kishin Najeriya. Babu shakka ya gaya mana cewar a je a zauna aiki tare kuma a taimaka masa. Duk uba zai jan hankali ga ainihin wato 'ya'yansa. Kuma dama can kamar na faɗa maka akan wannan tafarkin nake. Ai tun da ya shigo jam'iyyar mu, ai shi kenan mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da shi.